Assalamu alaikum warahmatullah. Albishiri ga mutanen ƙasashen AES da kuke zamna a cikin ECOWAS. Muna da dubunnai ko in ce miliyoyin mutane na Mali da Burkina da Niger da suke Nigeria, Togo, Ghana, Senegal, Cote d'Ivoire, Benin da hamma can wajejen su Sierra Leone da sauransu. ECOWAS ta hiddo bayani yau na cewa ƙa'idodi wanda mutanen ƙasashen mu na AES za su yi zama a cikinsu. Ƙa'idodin nan sun yi magana bisa abu huɗu masu matuƙar muhimmanci kuma alhamdulillah masu kyau. Na farko, ECOWAS ta ce duka mazamnan ƙasashen AES a cikin ECOWAS wanda suke har yanzu aiki da fasfo na ECOWAS, babu matsala, ƙasashen ECOWAS za su ci gaba da acceptan wannan fasfo kin da carte d'identité na ECOWAS wanda kenan dukan kuma su takardun CEDEAO wanda kuke zama a ƙasashen ECOWAS, babu matsala, za ku ci gaba da aikin ku, babu wasu sababbin ƙa'ida da aka ɗora. Na biyu, kayayyaki, kayan kasuwa wanda suke shiga da hita, ECOWAS ta ce za a ci gaba da yi, babu wani canji, amma dai in sun dai cika ƙa'idodi na yarjejeniya wanda ake tsakanin duka ƙasashen ECOWAS. Na uku kuma shine zama, duka mutane da suke zamne ko kuma wanda yanzu suke so su riƙa shiga da hita tsakanin ƙasashen ECOWAS, ECOWAS ta ce babu visa, babu visa daga mutanen AES su shiga ƙasashen ECOWAS, kamar yadda mun gani can baya ma yadda 'yan AES ma suka ce babu visa tsakaninsu da 'yan ECOWAS. Na huɗu, mutane ma'aikata wanda suke cikin ECOWAS. Akwai ma'aikata na gwamnati da yawa na Niger da Mali da Burkina wanda suke aiki a cikin ƙasashen ECOWAS. ECOWAS ta ce za ta ci gaba da kama musu don a sauƙaƙa musu aikinsu kuma don a sauƙaƙa musu bisa tahiyansu da service da suke ma community na yawo. Kenan alhamdulillah, wannan muna iya cewa gaskiya bayani ne na hikima wanda ECOWAS ta hiddo, bayani ne wanda ya nuna a yanzu dai kam ta yi sun sake shawara na cewa su ma za su diba abin da yake gyara mutanensu kuma da abin da yake gyara ƙasashe duka gaba ɗaya. Sun ce kuma sun hidda kwamiti wanda za a riƙa yarjejeniya tsakanin ECOWAS da tsakanin ƙasashen AES, za a ci gaba da tantamnawa don a gyara duka tafiya. Alhamdulillah, ni a ganina wannan abu ne mai kyau, niyya ce mai kyau wanda ECOWAS ta hido ta ɗoka, ba irin wannan bayanan ba da suke yi da na cewa faɗa ne na cewa wasu suke sa suna yi. Kuma muna fatan daga nan har zuwa gaba ECOWAS da sai da AES za a zamna a riƙa shawarwari, a riƙa gyaggyara tahiya dan dai duka gyaran su gyaran mu ne, gyaran mu gyaran su ne. Ba za su iya rayuwa ba mu ba, ba za mu iya rayuwa babu su ba. Allah ya kawo ƙarin gyara, Allah ya taimaka, sai mun gani kuma abin da zai biyo baya bi iznillah, musamman ma cikin yarjejeniyoyi da za a yi kai tsakanin AES da ECOWAS. Kenan hankalinku ya kwanta, hankalinku ya kwanta, mutanenmu na AES da kuke zamna a ECOWAS, insha Allah, insha Allah al'amurruka za su tahi daidai bisa harkar diplomasiya da harkar kasuwanci da dukanku da kuke zamna kuna aikin ku, bi iznillah cikin yarjejeniya za a yi sasantawa, babu wani matsala da za ta zo. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.